Soja Boy ya yi kace-kace da hukumar tace fina-finai. Wata budurwa ta fashe da kuka kan rikicin addini. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Soja Boy dai, wannan fitaccen mai shirya waƙoƙi da kuma fina-finai a Kannywood, ya yi zazzafan martani kan wasu abubuwan da suka faru da shi a 'yan kwanakin nan. Martanin da dai wannan Soja Boy ya yi su ne, ya yi martani ne ga hukumar sansu da ma munafukai wanda suke so a kore shi daga harkan fina-finai, inda ya bayyana musu cewa to ƙaryarsu ta sha ƙarya. Sannan kuma ya yi ikirarin cewa duk wani abubuwan da yake yi na fayafayen bidiyoyi shi mutane suke son kalla. Inda ya bayyana cewa bai ji daɗin yadda mutane suke masa wani kallon wani iri ba, sai dai kuma ya yi zafafan martani da yawa a cikin fayafayen bidiyoyin da ya gudanar a wani faifan live bidiyo da ya yi a daren jiya a TikTok. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sharukan da kuke kallon Indian film ba musulmi ba ne? Wasu ma da suke zagi, ake zagi, ake waye da kai da ni, mun yarda da cewa idan ka je kai aikin umara, ɗaya kake da wanda bai taɓa zunubi ba. Na je umaran, zan je hajji, zan yi waye, kana nan gida kana ta zagi na, kuma kullum barnan kake yi. Kullum barnan kake yi. I'm not talking about you, Musti, I'm talking about mutanen da suke magana. Kullum barnan suke yi. Ai magana su ci tunatar da ni, ka tunatar da kanka mana.
Na gane, na gane, na gane.
Tunatar da kanka first. Fim nake, ba na fito ba ne in ga muku ni dan iska ne. No, in zan zamo dan iska ba sai na ga muku ba. Mutum in ya kai dan iska ba faɗa yake ba. Entertainment ne yanda kuke so nake muku, kuma duk kuna duk ƙarya suke, wallahi suna so. Gashi nan nasa abu ɗin 24 hours sun kalla mutum miliyan 1.
Gaskiya ne.
To in ba sa so, me yasa suka kalla?
To.
That's the truth.
Allah Ubangiji ya ganar da mu.
Kana ji? Duk inda zaka je kai bincike akan kaina, ko yanzu ba muna nan tare da shawa, kana ji? Ba za ka faɗi mutum ba, za ka ga mutum ƙwaya ɗaya ba zai zo ce maka, "A ai mun zauna mun sha wuyu da Usman, a ai Usman baya sallah, ai Usman dan giya ne," ko shisha bana sha. But wannan harka ta ce ta business, kuma kai ma ka san business ne. A mutanen mu 'yan arewa, duk wani abin da ba su suka yi shi ba, ba daidai ba ne. Yanzu wannan magana suke yanzu, wannan gurin akwai wani nan gurin already shi ya riga ya kai ni wuta, kuma wutan nan ba uban shi ke da ita ba, ba uwar shi ke da ba, kowa na shi ke da ba, Allah ke da wuta, kuma shi halicce mu, kuma shi zai bani, shi zai bashi.
Gaskiya ne.
Just focus on yourself. Just focus on yourself.
Allah
Focus on yourself. In ka ga yana wani abu na bala'i da baka saba ga amma kana kallon India every day, kana kallon Nigerian film, in aka sa waƙar Rema gantsi suke fa, alfasha suke fa, ka iya kowane layi, amma ni ka zo ka ce mu wai kana tunatar da ni. Kai kana da ilimin da zaka tunatar da ni? An gaya maka ni ban da ilimin ne?
Allah ce mishi waye
Ka san sura nawa take akan kaina? Amma yanzu akwai wannan mawakan su da bidiyo suwaye suwaye, ana ganin su akan stage na karɓan Grammy. Kwanan baya da bidiyo London, India ya tafi, abinda aka bashi 10 million dollar. Ba fa 10 million naira ba, 10 million dollar, ana maganan kusan 20 billion naira, almost 20 billion naira. Ya je ya house stage kawai ya performance na how many hours? Maybe 3 or 4 hours. Ba ka san a ce wani dan arewa ne ya samu wannan kuɗin? In ya samu wannan kuɗin, ka san iyakacin makarantun ne da masallacin da zai gina?
Mai kishin arewa.
Gaskiya kan inda mai kishi ne.
In dai mai kishi, sai an gama ina kishi. Na yi American reality TV show, Chris Brown yana ɗauka na, yana posting ɗina duniya, stars na duniya suna posting ɗina a duniya, sannan in dawo ina biye ma 'yan Hausa film namu. Kana tunanin in babu kishi zan dawo? Me zan zo in yi? Su kansu 'yan Hausa film ɗin suna faɗa, duk wanda ya samu dama na a Hausa film, wallahi kowai mutane ba zai ƙara ɗagawa ba. Duk mutumin da ya samu damar da na samu daga Hausa film, waya ma in an kira shi ba zai ƙara ɗaga ba. Amma kullum ina tare da su, kullum ina mutunta su, ko maganar reni babu, kowa ina zama da shi lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shawa ma ya faɗa haka, na ji Tiwai ma ya faɗa.
Ka je wani masallaci da kuɗin haram, wa ya gaya maka mafi yawancin masallacin da ake gina muku da kuɗin haram ake gina? Ka gane abin nufi? So ni ba na zo ba ne wai in har kan waƙa ba zan dina ba, inda na ɗauko wanda baya son kallo ya dina kallo. Ban saba wa law ba. Law na ƙasar nan ban saba ba. In ko har za a hana ni, to dole sai an hana su ma, sai an hana su a shaki. In baka so, kada ka kalla. Amma muna nan tare da kai, Musti, sai an waye gari. Na rantse ma da Allah an kai wani guri da za a ce, "Kai, gaskiya ga nan ya fito da abin nan ba mu fahimce shi ba." Sai an waye gari wannan ranar ta faru. Sannan waɗanda suke biyo a ƙarƙashi na ƙasa na, sai an waye gari suna karɓar millions of dollars da harkan waƙan nan. Wai ka san da cewa bacin oil a duniya babu abin da kai entertainment kuɗi?
Na san da wannan. Na sani, I know.
An mai da mu kawai wasu mahaukata da mun zo za mu yi abu. In an zo siyasa ana sabo, ana waye, ana haɗawa mata da maza, ana kashe mutane don a ci ƙuri'a a ɗauki zaɓe. Amma ni na zo ina rawayo, kuna ce mu wai a ji tsoron Allah. Ga masu waɗanda aka zo akan akwati zaka ji an ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya.
Amma kana To Allah Ubangiji. To amma kana tunanin yanzu kaman Kannywood da suka ce sun yi suspending naka, misali. Yanzu kana kila shiga Kano, kana yin harkan waƙa, kana yin fim a Kano. To yanzu kuma sun ce ba su ƙara tace wani fim da kai da kake da appearance ba, ko da ƙwara ɗaya irin special appearance ne ba za su yi ba. So kana ga wannan ba shi ma ba zai affecting career ɗinka ba?
To ai tun da na fara harkan fim asara nake, taimako nake a harkan fim, ban taɓa cin riba, ban taɓa dawo da uwar kuɗi na ba ma.
Subhanallah.
Ban taɓa dawo da uwar kuɗi na ba a fim. Ban taɓa yin fim na dawo da uwar kuɗi ba. Sannan duk fim ɗin da na yi, duk inda ake biya sai na biya fiye da haka. Duk wanda ya mun aikin fim, ka je ka kalli fim na Yahoo Boy season 2. Jirgi na taka na je London, na je Istanbul, na je Sweden, na je Barbados, na yi shooting na dawo. Kuɗin jirgin kawai in ka haɗa sun fi ƙarfin miliyan 10. Nawa ya kawo mun? Har yanzu bai kawo miliyan 3 ba.
Haka ne kuma gaskiya akwai wannan.
Kuma ni in na yi fim ɗin bana ma ɗauka in ciwo in kai gidan talabishin, in ba ka kira ni ka ce kana so bana ma, saboda dama na san in dai zan yi abu a arewa sacrifice ne, ina da inda ke bani kuɗi kuma zan ci gaba da yi, za a kai gurin. Wata rana wannan abun da nake dama akwai wanda ya kamata yi. Wata rana za a kai gurin, wata rana yan fina-finan mu na Hausa da yan masu waƙoƙin mu na Hausa za su waye gari a zo a ce gashi nan ana barna ana kisa, su buɗe baki su ɗauki Instagram nasu da social media su yi posting duniya ta gani, saboda mai san riga san kai gurin da za a gani a yau gwamnati magana. Kai baka ga yadda ake kashe, tun yaushe ake kashe mu a arewacin Najeriya? A yi wannan abun a kudu a gani in zai faru mana.
To ai su ga san religion, culture and religion, our culture varies. Akwai variation tsakanin culture na arewa da na kudu.
To saboda culture da religion ya bambanta shikenan a ci gaba da kashe ku kuna hakura?
A kasan muna ƙoƙari muna kare dokokin Allah ne.
A'a, wa ya ga maka ba mu kare dokokin Allah? To saboda muna kare dokokin Allah, ina wacce aya ko hadisi ne Allah ya ce ka bari a kashe ka?
Kisa na abun ai kisa na kashe mutum, ka kashe mutum zuwa lahira, ko kuwa kisa
Mutum nawa ne? Mutum nawa ne? Gari nawa ne? Musti, kai fa ma'aikacin uniform ne. Gari nawa ne aka zo aka same shi ya an kafa garin nan feri shekara 200, a kashe kowa a ƙone komai? Wa ya fito ya muna fighting a duniya? Yana kan faruwa har yanzu ana kashe mutane a arewa.
Musamman nan yankin ku na Zamfara da Sokoto.
To wallahi bari in gama wani abun da baka sani ba. Bari in gama abun da baka sani ba. Wallahi idan kana da irin Wizkid, Burna Boy da Davido a arewacin Najeriya, wallahi sun fi ƙarfin gwamnati. Abin da za su yi gwamnati ba za ta iya yi ba.
Gaskiya ne wannan, akwai wannan.
Tunda ake rikici a Najeriya, kai a matsayinka na security zaka samu labari. Tunda ake rikici a Najeriya ba a taɓa rikici wanda ya tada wa gwamnatin Najeriya hankali ba irin EndSARS.
Gaskiya ne.
Biafra da aka yi ba ta tada wa gwamnatin Najeriya hankali ba irin EndSARS. Kuma ka san me yasa? Saboda waɗannan mawaƙan su ne, babu wani abu face mawaƙan. Saboda mawaƙan ne, Davido abokin Chris Brown ne. Davido ya yi posting, Chris Brown ya gani, Chris Brown ya yi posting. Wizkid ya yi posting, Drake ya gani, ya yi posting. Ka gane? Burna Boy ya yi posting, Diddy ya gani, Puff Daddy ya gani, ya yi posting. Kafin ka ankara, duk wani celebrity na duniya yana posting akan rikicin EndSARS. Mutum nawa aka kashe compare to mutanen da aka kashe muna arewacin Najeriya?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata budurwa ta fashe da kuka kan rikicin addini da ya barke a shafukan sada zumunta. Wannan budurwar dai ta koka ne ganin yadda ta kasa samun mijin aure, wanda mutane da dama suke ta nuna mata wani irin hali da sauransu, ganin cewa yadda budurwar ta bayyana kamar da alamu yawancin danginta ba musulmai ba ne. Wannan matsala ce dai babba wanda ake fuskanta na matsalan addini, amma kuma a 'yan kwanakin nan ko kuma ce shekarun nan abubuwan sun ɗan tsagaita sakamakon wayewa da al'ummanmu suka yi da sauran wasu abubuwa da suka faru dai. Sai dai wata wannan budurwa ta nuna alhininta, sannan kuma ta nuna ɓacin ranta, wanda hakan ne saka har ƙwalla da ta zubar saboda wannan abu. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da gani ni ƙawayen nan da muka yadda da su, muna zuwa mu faɗa musu damuwanmu, su end up cutar da mu through them, su saka mu a damuwa, su rinka samun wanda suke so su aure mu ko wasu abu su ɓata mu, su ringa kawai daga kawai kina neman kuɗi ko kuma kina zama kina independent life, kawai ke karuwa ne. To ina ma kake da sha'awan dan uban sha'awan ma ina yake zuwa ba? Ina sai da lafiya ake samun jin sha'awa, ina sha'awa yana zuwa wa masu lafiya ne. To mu da kuka gan mu nan, wallahi ko kanmu ba ma sha'awa, wallahi ba ma sha'awan kanmu, ba abu sha'awa.
Sai dai ma mutum ya yi doubling ɗin, ya je ta menstruation, ya yi ta dawo mishi, yana dawo mishi saboda depression. Babu wani sha'awa, ko namiji ba na son ya taɓa hannuna, bare wani abin nan. Karuwanci take, haka riga ka shirya aurenka, kana so kai settling down, a je a ce mishi a'a, wannan karuwanci take yi. To karuwan da take yi ma ta ɓoye, Allah zai iya yafe mata saboda laifi ne tsakaninta da shi. I'm not proud in, but I'm confident cewa I'm standing up my feet to end a living. Ban yin shi ko na yi koma to ma dole ne. Kawai yan iska an cika gari, kawai a yi ta surutu kala-kala kan mata, kawai mata. Mazan ma ba su da hankali wasu ma, sai a je a same ka a ce maka budurwanka kaza, ai budurwanka kaza, budurwanka kaza, kai kuma sai ka je ka yadda. Kuma sai kai ka je ka saboda an je an ce maka, an je an ce maka budurwanka kaza. Do you see her with your eyes?